Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau wallafar Sarayya Gwaram. Kwanaki 2 da zuwan Zainab, Anti Sumayya ta yi waya da Sa'ada, ta ce wai ta je ta karɓo mata sako a Karkasara gidan ƙawarta. Akan dole inna ta bar da ta fita bayan ta sha jan kunne da nasiha iri-iri akan kar ta biya ko ina. Har kunya ce ta kama Sa'ada, tana jin ita ta janyo wa kanta rashin yarda a idan iyayenta. Tana karɓo saƙon ta juyo, duk da yanda Anti Walida ta yi nacin ta zauna ta ƙara sayi mata yini. Ita kuma ganin 2:30 ta yi don ta zartar da ƙudurinta na son ganin MK a yau. Kai tsaye FGC Kano ta sauka, sai dai ba makarantar ta shiga ba. Gangare can gefe ta tsaya inda suka taɓa tsayawa da shi. Ta san kullum ta nan yake bi. Cikin sa'a kuwa ba tare da tana jira ba ta hango shi yana doso inda take. A ƙafa yake tafiya, ta ce to ina kuma ya baro mashin ɗin nasa. Sanye yake cikin ƙananan kaya, yana rataye da jakar da yake zuba takardunsa. Ya yi mata kyau sosai duk da ta ga ya ɗan zube kaɗan. Sai da ya wuce ta sannan ta bi bayansa. Jin ana ta bin bayansa ne ya sa shi juyowa. Babu zato idanuwansa suka sarƙe a nata. Ya haɗe girar samar ta ƙasa tamkar bai taɓa yin dariya ba. Ya juya ya ci gaba tafiyarsa tamkar bai ganta ba. Sai lokacin ne ta yi magana, "Uncle, na yi kewarka. Ido na sun yi kukan rashin ganinka." Ya je ta sarai, bacin ransa ne ya dawo sabo. Ya rasa wani mataki zai ajiye Sa'ada. Duk inda ya ajiye ta yau ya tabbatar masa ta kere gurin, har ta san ta bi saurayi gurin aikinsa. Ita kuma ganin bai kula ta ba har sun fara hango titi, sai ta fara yi masa kukan da babu hawaye, tana kuma faɗin, "Zuciyata ba za ta iya ɗaukar fushinka ba, ka kalle ni ka ga yadda fushinka ya ramar da ni. Ba na iya barci, ba na iya cin abinci, ka yi min afuwa don Allah ba don halina ba." Ta faɗa cikin wani irin yanayi mai motsa zuciya. Ya juyo ya zuba mata ido, tabbas ta rame, ta burkice, amma hakan bai yi tasiri a zuciyarsa ba, musamman da ya tuno kallon rainin da Khalil ya yi masa, ya sake hango yadda ta fito a gaban motarsa, sai kawai ya juya ya ci gaba da tafiyarsa ba tare da ya ce mata komai ba. A kiɗime ta riko hannun jakarsa, muryar ta na rawa ta ce, "Na san na yi ba daidai ba, na baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri mana." Bacin rai ne sosai a fuskarsa ya dube ta sannan ya ce, "Ke ba na son ballagazanci, a titi za ki riƙe ni?" Bakin ciki ne ya kama ta, ta fara kukan gaske ta ce, "Ni kake kira da ballagaza?" Kishi ne ya rufe masa ido sosai. Ba wani ja in ja ya ce, "Eh, idan akwai sunan da ya fi haka muni ma zan kira ki da shi, don kuwa sunayenki ne, ɗabi'un da kike yi duk irin nasu ne. Yanzu kuma kin nuna min cewar kin saba cuɗanya sosai da maza har kike ganin zaki iya cakuma ta a titi ko?" Bakin ciki ne ya tarnaƙe ta, ba a taɓa yi mata tozarci a rayuwarta irin na yau ba. Kuka sosai take yi wanda ya yi matuƙar taɓa shi, kawai waskewa ya yi. Ba tare da ya sake faɗin komai ba, ta yi gaba da sauri, ba ta ko sanin inda take jefa ƙafarta saboda tsananin ɓacin rai. A gigice ta nufi titi gadan-gadan tamkar zarariya. Zuciyarsa ce ta buga da azama ya bi ta ganin da gaske tsallakawa za ta yi ba tare ta duba ba. A kiɗime ya fusgo ta ganin mota na shirin yin wasan kura da ita. Amsa kowar motoci ne suka cika gurin har sai da mai motar ya tsaya ya fito ya dinga zazzaga mata sababi, yayin da ita ko kallo bai ishe ta ba illa fusgewa da ta yi daga riƙon da MK ya yi mata. Ta koma gefe tana hawayen baƙin ciki da maganganun da ya gasa mata. Sai da ya bawa mai motar haƙuri ya tafi, sannan ya tsare mata da adaidaita sahu. Juyin duniya ta ƙi hawa har mai adaidaitan ya ji haushi ya tafiyarsa. Ya kalle ta ya ce, "Wato dama zuwa kika yi ki sake tayar min da hankali ko?" Yana rufe baki ta ce, "Ka dai so hankalin naka ya tashi ne, haƙuri na zo baka amma ka ƙi haƙura, ka bi ni da kalaman muzanci, to ai sai ka yi tafiyarka tunda dama ba kai ka kawo ni ba, balle ka ce dole sai ka sa na koma gida ko?" Ya kalle ta ya ga tana cikin fushi irin wanda bai taɓa ganin ta yi irinsa ba, sai ya sassauta ya ce, "Naji ba ni na kawo ki ba, amma aikin ce guri na kika zo ko? Idan kuwa haka ne to ba na son zuwan, ki koma gida ni ne zan zo." Kamar ta ce ba na son zuwan naka ni ma, sai ta daure ta kalle shi ta ce, "Na san ba da gaske kake ba." Ya ce, "Zan zo mana, da gaske nake." Ta yi shiru tana rantsuwa a ranta ba za ta yarda da maganganun da ya yi mata ba. Dolensa sai ya janye ko kuma ya ga tashin hankalin da yake ikirari. Ya kalle ta ya ga ta turo Bakin nan gaba. Mamakin yadda take son ta mayar da laifin ya koma kansa yake yi. Ya ce, "Kin yarda na tsayar miki da abin hawa?" Shiru ta yi masa alamun bata yarda ba. Ya kalle ta ya ce, "Magana nake miki." A gajarta ta ce, "Ban yarda ba, yawon ballagazanci zan wuce." Ji yayi kamar ta watsa masa ruwan dalma a zuciyarsa, ya hassala sosai, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ne kike wa magana kamar kina yi da sa'anki saboda ba kya ganin girma da mutunci na?" Ta yi masa shiru ta kasa cewa komai. Ya sake cewa, "Ki dinga sanin abin da zaki faɗa min, ba na son kauɗin baki." Duk yanda ya so ya tafi ya barta a gurin nan kasawa yayi, ita kuma ta kafe akan ba za ta tafi ba. Shi kuma ya ki tafiya ya ƙyale ta. Da ƙyar da jibin goshi ta yarda ya tarar mata a Daidaita Sahu. Bayan ya rantse zai zo gida ya same ta, sannan zai ɗauki kiranta. Yana tsaye yana kallon sa har suka bar wajen. Wata ajiyar zuciyar da bai san yana riƙe da ita bace ta ƙwace a fili ya ce, "Wace irin yar daro na kwaso wa kaina ne haka ne mun tari? Da motar nan ta taka ta, ina take son na saka raina? Me zan ce wa iyayenmu idan aka gane muna tare ta samu wannan haɗari?" Ya daɗe a tsaye yana mamakin irin san da yake yi wa Sa'ada. Ya ɗauka idan ya ganta ba zai ji komai ba. Ya ɗauka kaifin san da yake mata ya dakushe, ashe yana nan daram, musamman da ya ga mota na shirin take ta. Sai ya ji zai iya rasa ransa don ya tseratar da ita. Ko muzuran da ya yi mata na ƙarfin hali ne kawai da son ƙwatar kansa idanta. Tana isa gida ana sallar la'asar, sai da suka yi sallah sannan ta bawa inna saƙon da ta karɓo, ta koma ɗaki ta hau kiran MK. Sai ta kira har sau uku bai ɗaga ba, shi kuma ya fito a masallaci kenan kiran ya shigo. Bai ɗaga ba sai da ya koma ɗakinsa ya kwanta sannan ya kira ta. Har ta fara hasashen dama zai iya yin rantsuwa akan ƙarya, sai kuma ta ga kiran ya shigo. Da sauri ta ɗauka sai kuma ta yi shiru ta tura baki gaba tamkar yana ganin ta. Shiru ne ya biyo baya tamkar ba kuɗi ke bin iska ba. A shagwaɓa ta ce, "Na gode." Ya ce, "Godiyar me kike yi? Ka cika alƙawari. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi na horu, ba zan sake yi maka laifi ba." Ta faɗa da rauni a muryarta. Jikinsa ne ya mutu, wata irin kasala da ba ta da nasaba da gajiya ko barci ta lallaɓe shi. Murya a dakushe ce, "Kin ɓata min rai, kin tayar mana da hankali, kin jefa ni cikin waswasi mai yawa kuma kin janyo min raini. Ka yi haƙuri," ta faɗa da sauri. Shiru ya yi ba tare da ya yi magana ba saboda yadda yake fama da kansa. Ji yake yi ina ma ya ganta tare kusa da shi. Muryarsa ba amo sosai ya ce, "Zan faɗa miki, ba na son yaron nan, ina baƙin cikin tarayyarki da shi, wannan ne karo na ƙarshe da zan miki afuwa a kansa, ba don girman son da nake miki ba da kunyar bafa ba, da na haƙura da ke Sa'adatu, saboda kina cutar da ni, da ne kika gani da Farida da ban san kalar tashin hankalin da zaki yi min ba, amma saboda yanda nake son ki, nake gudun ɓacin ranki, haka na rufe idanuna na rabu da ita da dukkan lamuranta, ni kuma kin kasa tsayawa gare ni ni kaɗai." Yanayin muryarsa da yanda yake magana cike da rauni sai ita ma ya jefa ta a cikin wani irin yanayi wanda duk mai lafiya ba zai iya kauce masa ba. Tsigar jikinta har tashi yake yi. "I'm sorry," ta faɗa a gajarce tana jin ina ma ina ma shikenan ya wuce, amma ki kiyaye. "Na gode my love." Mamaki ne ya kama shi karan farko ta kira shi da wani suna bayan uncle. Ya ce, "Maimaita abin da kika ce." Dariya tai tana cewa ne na gode. Sai ya saki magana da cewa, "Ba ni labari." Haka suka sha hirar su cike da begen juna. Dukkaninsu sun tabbatar sun yi misin juna, sun kuma yarda farin cikinsu na hannun junansu. Washe gari da yamma ya zo, ba Sa'ada kawai ba hatta inna sai da ta yi murnar zuwansa. Hira suka yi sosai cikin tattalin juna har ya bata labarin irin gyaran da yake yi mata a gidan da za su zauna. Tun daga wannan lokacin Sa'ada ta yanke hulɗa da Khalil saboda ba ƙaramin tashin hankali ya janyo mata ba. Hankalinta ya kwanta, sun shirya da MK, amma ta kullaci kalmar ballagazancin da ya jefe ta da ita ba kaɗan ba. Ta kuma ci alwashin maganar ba za ta bi iska ba. Lokaci kawai take jira. Haka kwanaki suka yi ta zuwa suna wucewa har watan azumi ya kama, al'ummar musulmi kowa ya koma ga Allah, ana fatan dacewa da rahamar Ubangiji. Zuwa wannan lokacin shirye-shirye yayi nisa a ɓangaren MK, an kammala gyaran gida, gyaran da ya dawo da gida tamkar sabo. Muhammad ne ya haɗa wa Sa'ada kayan shan ruwa da kayan sallah masu tsada har set 5 da takalmi da jaka set 3, sai tarkacen kayan kwalliya da kuma turarruka. Tare suka kawo mata da za su tafi kuma ya sake ba da kuɗin ɗinki wanda ta ƙi karɓa, sai da MK ya sa baki sannan ta karɓa. Yawan kayan da kuma tsadar su.
Ya ɗan rage mata damuwar rashin lefe, musamman idan ta tuna tana da kayan wurin Alhaji Mamman a ajiye. Ana yin sallah da sati ɗaya, iyaye da 'yan uwan MK suka haɗa kuɗaɗensu aka sayo dukkan abin da za a buƙata, tun daga kan gado da kujeru masu kyau da aminci. Haka suka siyo aka shirya gida sosai, labulaye da kafet suka ajiye, sai satin biki za a sayo. MK da ya je ya ga irin kayan da aka zuba masa sai da ya yi hawayen farin ciki. Ya duba ya ga an ƙawata ɗakin Sa'ada da dan ƙareren gado wanda duk fariyar ta ba za ta raina ba, ga kujeru masu tsabar kyau ba irin gama garin nan ba. Ɗaya ɗakin ne kawai aka malale shi da kafet aka bar shi empty. Bai sha mamaki ba sai da ya shiga ɗakin da ke tsakar gida wanda shine mallakin sa. An saka masa gado amma bai kai na ɗakin amaryar ba. Kowane gado kuma da ɗimemiyar katifarsa a kai. Ya zauna a bakin gado yana goge idonsa yana mai yin addu'a ga dukkan ahalinsa. Sun yi masa zumunci ba kaɗan ba. Ya zauna yana ganin TV da fridge kawai. Ya zauna yana ganin TV da fridge ne kawai ya rage, wanda su kuma yayarsa Hafsatu ce za ta aiko da su. Isowa ne kawai ba su yi ba tunda daga Lagos take. Alhaji Isa shine ya sake komawa wurin Baffa ya ce idan babu damuwa suna son a yi auren a cikin sati 2 masu zuwa. Yadda kace baka buƙatar komai a wurin mu sai sadaki, mu ma muna roƙonka yarinyar kawai muke so don Allah. Haka suka rabu cikin walwala tare da addu'ar albarkar Ubangiji a cikin auren. Duk da Baffa ya ce ba zai mata kayan ɗaki ba, akan dole ya karɓi tsalelan gadon da mijin Sumayya ya aiko masa. Sumayya na zuwa ta nuna wa inna kuɗin da za a kashe wa iya. Ita ma ta fito da nata ajiyar ta haɗa suka shiga kasuwa tare da Sa'ada suka zaɓo kayan kicin na garari. Duk a ƙoƙarin su na kwantar mata da hankali tunda sun san halinta na son kayan ƙawa. Hatta kayan fitar biki masu kyau aka tanadar mata, shikenan sai hankalinta ya ɗan kwanta. Musamman da Sumayya ta harƙurƙurtar da Baffa akan ya yarda za a kai mata gadon ta ƙirar Dubai. Kafin ranar ɗaurin aure gidan amarya ya fito fes, komai ya ji. Sumayya ta yaba ƙwarai da ƙoƙarin MK da iyayensa. Saboda haka sai ta saka aka mayar da gadon da ke ɗakin MK zuwa ɗakin da ke cikin falon wanda babu komai a ciki, shi kuma aka saka masa haɗaɗɗen gadon Dubai. Kicin aka sake ƙawatawa da tsararrun kayan alfarma. Aka rufe gidan ana jiran isowar TV da fridge da kuma amarya. Dan MK tuni ya tare, a cewar wai gadi yake yi. Ranar da aka ɗaura auren Muktar Kabir Bichi da Sa'adatu Bashir Gogel a masallacin Sahaba da ke Kundila. Kamar yadda Baffa ya ce ba za a yi fati ko kaɗe-kaɗe ba, hakan ce ta kasance. Amma kuma ya tsaya an yi abincin ɗaurin aure da yini na fitar kunya. Duk wanda ya halarci auren Sa'ada a mace ko namiji ya ci abinci mai rai da lafiya, don kuwa bijimin sa Baffa ya yanka. Duk tanadin Baffa a shirya abincin fita kunya ya ƙare. A lokacin sarƙar gold ta 50,000 babba ce ita ya siya wa amarya da shawarar Sumayya da take ta koɗa irin ƙoƙarin da MK da iyayensa suka yi. Sai kuma ɗinkunan da ya yi mata na kwalliyar amarci. A daren da aka ɗaura auren suna zaune a gabansa. Ita da Sumayya da mahaifiyarsu, bayan ya yi addu'a ya ce, "Duk wani burina a yau ya cika iya, ina kyauta zaton na danƙa ki a hannu na gari, don Allah ki bi mijinki, na san kin san idan mijinki ya yarda da ke, to ubangijinki ma ya yarda da ke, idan kika riƙe wannan kaɗai zaki gane komai zaki a ɗakin mijinki to ibada ne, ibada kuwa sai an daure, domin zaka ci karo da abin da kake so da wanda baka so. Na roƙe ki iya ki koyi da 'yar uwarki wurin ɓoye sirrin aurenta. Har yau ɗin nan Sumayya bai taɓa faɗa mana ga laifin mijinta ba, mun sani ba dan baya yi mata laifin ba ne, haka shi ma yana riƙe da ita cikin haƙuri da girmamawa. Ina sake yi miki nasiha ki zama mai haƙuri. Baki ɗayan aurensa wallahi haƙuri ya fi yawa. Ina fatan ki yi koyi da mahaifiyarki wurin haƙuri da biyayyar aure." Ya janyo ledar da ke gabansa ya fito da sallaya da Alƙur'ani ya miƙa mata. Ta miƙo dukkan hannuwanta biyu da suka sha adon lalle ta karɓa. Ya ce ki riƙe ibada da kyau, ita ce za ta jagorance ki duniya da lahira. Ya kalli Sumayya yana faɗin ina abin da na ce ki ajiye. Da sauri ta miƙa masa, dama ta shigo da shi. Ya karɓa ya sake miƙa wa Sa'adatu yana faɗin ki riƙe tsafta da kwalliya. Dama bana jin ki a wannan ɓangaren. Inda nake da shakku a kanki abu biyu ne, ki karanta buri iya, kin san dai ni ubanki ba kowa ba ne, ki yi alfahari da abin da yake hannunki, ki daina sha'awar wanda suka fi ki ko kuma wanda ba tsarin tarbiyyar ku ɗaya ba. A yanzu da zaki koma ƙarƙashin mijinki, ina haɗa ki da girman Allah, kar ki dinga ɗora masa hidimar da ba zai iya ba ko ba ra'ayinsa ba ne. Da a ce zaki rabu da harkar ƙawaye, to ina tabbatar miki da zaki karanta wa kanki buri saboda ba ki hangen su. A ƙarshen ƙarshe na yafe miki dukkan kusakuran da kika yi min. Ina fatan Allah ya lulluɓe rayuwarki da albarkarsa, ya baki zuri'a mai albarka, ya kuma hore miki haƙurin zaman aure. Ɗakin ne yayi shiru sai shishshekar kukan Sa'ada. Baffa ya nemi inna ta ce wani abu, ta girgiza kai tare da cewa dukkan abin da zan faɗa na daɗe ina mata bita, in dai mai.
Mai ji ce, na san ta haddace su. Fata na Allah ya albarkaci aurenta. Cikin soyayya mai yawa Baffa ya kalli Sumayya ya ce, saura ke babbar yaya kuma uwa ta biyu. Ta yi murmushi cikin sanyin murya ta ce, komai kun faɗa Baffa. Fata na a ce ta ji ku da kunnen basira, ta kuma riƙe ‘yan uwansa da girma, musamman ma iyayensa. Ki riƙe su da mutuntawa, komai za su yi miki kar ki nuna kin ji haushi, ki yi haƙuri kawai. Ki sake ninka kulawarki a kansu, duk kuma wanda ya je gidan ki karɓe shi da sakakkiyar fuska. Su ji tamkar a gidan ‘yar uwarsu mace suke saboda sakewa da walwala. Baffa ya numfasa ya ce, idan kika bi maganganun mu to kin tsira, idan kuma kika je kika biya wa son ƙawayen banza da son zuciyarki, to tabbas ke kaɗai ce zaki ɗauki ɓacin ran da zai same ki. Ki bi mijinki ko zaluntar ki yake yi, ki yi masa addu'a kawai. Idan abin ya gagara sai mu shiga ciki. Amma idan ke kika bijire, to fa ki sani ba ki da wurin zama a gidan nan. Ya rufe zaman da doguwar addu'a ya kuma riƙe ta a hannunsa ya tafi kai ta ɗakinta da kansa a motar Alhaji Isa da ya zo ɗaukar amarya. ‘Yan uwan Baffa da Inna da suka zo sai mamakinsa suke yi. Wai da ya hana su zuwa kai amarya, ya tafi da kansa ya kai ‘yarsa ɗakinta. A lokacin kam ya zo da sabuwar ɗabi'ar da ta sha bamban ga al'ada. Ashe shi yasa aka kai su suka ga gidan amarya tun jiya? A gidan su Baffa suka tarar da su Baba Umaru da Baba Idi da kuma MK. Tunda Baffa ya faɗa musu a wurin ɗaurin aure cewa shine zai kawo amarya ɗakinta da kansa, don haka kara turo mata. Sai suka fasa komawa Bichi a yau, suka ce za su karɓi amarya da kansu. Haka Baba Umaru ya tasa MK da jan kunne iri-iri akan ya ji tsoron Allah ya riƙe matarsa cikin tausayi da adalci. Komai za ta yi ya ɗauke kai ya fahimtar da ita cikin ruwan sanyi. Baba Idi ya nisa ya ce, sannan zan faɗa maka, gida naka ne, amma kayan ciki na matarka ne. Kana dai ganin irin mutunci da karamcin da aka yi mata ko? To ina roƙonka ka nuna kai ma ka san mutunci ta hanyar zama da yarinyar nan da kyautatawa. Ba hankalinku ɗaya ba. Mata lamarinsu yana da gigitarwa. Amma idan aka yi haƙuri da su aka yi musu afuwa sai a ji daɗin zaman da su, saboda masu rauni ne kuma masu tausayi ne. Alhaji Isa kuwa cewa yayi, abin da zan faɗa muku, ni ne uban Muktar kuma ni ne uban Sa'adatu, sannan ni ne alƙalinku, dukkaninku ɗaya kuke a gurina, ba zan saurara wa dukkan wanda ba shi da gaskiya ba. Ya kalli Sa'ada da take a gurfane lallaɓa cikin lafaya ya ce, Sa'adatu, duk da bana fatan matsala, amma dukkan abin da ya taso na rashin jin daɗi ni ne babanki, ni zaki faɗawa, kar ki ji nauyi ko kunya, waya kawai zaki yi min, ni kuma zan miki maganin koma menene, domin duk girman Muktar yaro ne ƙarami a idonmu, na san kuma mun isa da shi. Bafa dai bai ce komai ba, daɗi ne ya cika zuciyarsa, ya kai iyarsa cikin ahalin da suka san mutunci da kuma rama shi da alkhairi. Bai ce komai ba sai da suka miƙe, ya kalli Muktar ya ce, ban baka aure ba sai da na tabbatar kana da nagarta, ina kuma zaton kai ɗan adali ne saboda ka siffantu da kyawawan ɗabi'u, don haka ni bana shakku a kanka. Sai dai kar ka bari jan kunnen da ake faman yi maka na kyautata mata yayi dalilin da zaka bari ta dinga yin abin da ta ga dama. Ka buɗe kunne ka ji ni sosai, duk ƙawa ko maƙwabciyar da ka ga ɗabi'ar ta bai yi maka ba, to ka shata wa matarka layin mu'amala da ita. Idan kuma ka bari ya fi ƙarfinka, to kai ne zaka sha wahalarta. Su Baba Umar suka haɗa baki wurin cewa ba ma za ta bijire masa ba, ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Insha Allahu irin halin gidansu na girma za ta yi ba halin yau ba. Aka rufe maganar da doguwar addu'ar zaman lafiya da neman tsari daga sharrin shaiɗan da neman tsari daga sharrin shaiɗan da kuma shaiɗanin mutane. Suka tafi, MK ya bi su a baya yana ta yi musu godiya tare da faɗin dukkan abin da suka faɗa zai kiyaye. Bai juyo ba sai da motar su ta ɓace wa ganinsa, sannan ya bi bayan su zuwa bakin titi. Ya karɓo gasassun kajin da tun da yamma Mahmud ya yi masa bukin, ya haɗo su da yogurt da kuma lemo. Yana tafe yana ayyana bai taɓa ganin nisan bakin titi zuwa gidan nasa ba irin yau. Yana isa ya rufe gidan, kamar a guje ya faɗa falon, ya tarar da ita a zaune a inda suka bar ta, tana rufe ruf cikin lafaya. Gefe ɗaya ya ajiye ledojin hannunsa ya isa kusa da ita ya tsaya. A zuciyarsa yake faɗin alhamdulillah, sannan ya sunkuya ya ɗago tare da faɗin assalamu alaiki, barka da zuwa gidanki, ina miki murnar wannan rana mai cike da farin ciki. Ta yi shiru ta kasa amsawa saboda yadda zuciyar take a cinkushe da alhinin barin gida. Ya riƙe hannunta yana janta zuwa cikin ɗakin da shine mallakinta. A bakin gado ya zaunar da ita tare da faɗin haka na ga ana yi wa amare. Yana warware mata lafayar zuwa kafaɗarta. Fuskar ta yi masa kyau sosai duk da ta koɗe saboda kukan da take yi. Kusa da ita ya zauna har jikinsu na gogayya da juna, ya ɗan riƙo ta ya ce, kukan na menene kuma, tamkar ba gidanki aka kawo ki ba?
Ke da kika yi sa'a a gari zaki zauna, duk lokacin da kika so zuwa gida zuwa zaki, to menene abin kuka kuma? Sai ka ce ba gidana kika dawo ba. Tishu ya ɗauko akan madubi ya shiga goge mata fuska yana ta faɗin maganganu masu taushi. Ya kalli agogo ya ƙarfe 9 saura, ya miƙe ya ɗauko ledar kajin da ya bari a falo, sai da ya shimfiɗa musu abin zama sannan ya janyo ta ta sako ƙasa. Ya buɗe ledar ya tura mata gabanta yana cewa, na san tun safe babu komai a cikinki, taimake ni ki cikin ji. Ya zabura ya nufi kicin ya samo 'yan roba ya wanke hannu sannan ya zubo ruwa a ciki ya dawo. Da rarrashi da hikima ya sa ta ci kazar nan har ta manta ita baƙuwa ce, dama kuma azabar yunwa ce a cikinta. Ya sake lallaɓawa ya tura mata yogurt sai da ya ga ta nutsu sosai sannan ya ƙyale ta ya ce, gaban ɗaki nan ki shiga ki yo brush sannan ki ɗauro alwala. Ya miƙe yana faɗin, ni ma bari na yo alwalar ko. Ƙirjinta ne ya buga, fargaba ta kama ta. Yau ga ta a daren farko da take ta karantawa a cikin littattafai, ko yaya nata daren zai kasance? Har ya dawo tana zaune a inda take. Kin yi alwalar kuwa? Shiru ta yi masa, ya tabbatar ba ta yi ba sai ya ce, tashi mana. Ya sa hannu ya ɗago ta, sai da ya raka ta har ƙofar banɗakin da ke cikin ɗakin sannan ya dawo. Yana tattare kayan da suka yi amfani da su, ya shimfiɗa musu sallaya ya koma gefen gadon yake shingida yana jin matsanancin bege na ratsa shi. A banɗaki ta tarar da sabon brush da makilin. Sai da ta wanke bakinta sannan ta ɗora alwalar, sai kuma ta tsaya a bakin ƙofar ta kasa fita. Wata irin fargaba ce ke haniniya da ita. MK da ya ga shirin yayi yawa sai ya tashi ya tura ƙofar, ganin ta a tsaye ya sa shi yayi turus. Bai ce komai ba, ya riko hannunta yana faɗin, ba na son bakon yanayin nan da nake gani a tare da ke a yau. Lafayar ya miƙa mata ta fara ƙoƙarin naɗe jikinta. Ya kalle ta ya ce, kin ga ba sai kin yi wannan naɗin ba, kawai ninka ki yafa. Bata Musa ba saboda yanda bakinta da jikinta suka yi mata nauyi ainin. Ya ja suka yi sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da sabbin ma'aurata su. Bayan sun yi ya riƙe goshinta yayi addu'a sosai, tana amsawa da amin a cikin zuciyarta. Suna shafa addu'ar ya miƙe ya fita, bai jima ba ya dawo bayan ya rufe ƙofar falon tare da kashe fitila da fanka. Kasancewar farkon damina ne yanayin zafi. Yana shiga ta kalle shi ta gefen ido saboda yadda kamshinsa ya sake cika hancinta da kuma ɗakin. Ta ga ya sauya kayan jikinsa zuwa farar jallabiya sabuwa kal, hannunsa riƙe da wasu kayan. Kai tsaye ya isa kusa da ita, ya miƙar da ita, ya cire mayafin ya wargar da shi, ya zame ɗan kwalinta. Dogon gashinta da ya sha gyara na musamman ne ya bayyana. Ya kasa ci gaba da dauriya ya fusgo ta jikinsa, ya sa hannu biyu ya rungume ta sosai tamkar zai mayar da su halitta guda. Ba ita ba, shi kansa jikinsa bari yake yi, ƙamshin man gashinta da na jikinta da kuma nasa ƙamshin suka haɗu guri ɗaya suka sake rikita shi. Hannunsa sai kai komo yake yi a bayanta cikin wani irin shauƙi mai rikitarwa. Ta yi lub a ƙirjinsa, jikinta sai bari yake yi yana sake rikicewa da saƙon da yake karɓa. A kunne ya raɗa mata, please Sa'ada, sa hannu ki riƙe ni kin ji, cikin wata irin murya da bata san shi da ita ba yake roƙon. Kunya da tsoro ne suka sa ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi, balle ta iya yi masa abin da yake roƙo. Da ƙyar ta samu ta zame daga jikinsa ta komo bakin gado ta zauna, kunyar duniya ta rufe ta. Murya a dakusa ya ce, ga kayan barci tashi ki saka. Kai ta sunkuyar ƙasa tana kallon 'yar guntuwar rigar da ba ta da maraba da abin tatar koko. Ta yaya za ta iya sanya wannan rigar? To a ina ma ya samo ta? Ganin ba ta da niyyar tashi ya matsa kusa da ita ya ɗora mata akan cinyar tare da faɗin, tashi ki saka don Allah. Da ta ga lalacewar rigar ta wuce ma da take tunani, da sauri ta ajiye ta tana faɗin, ni ba zan iya sawa ba, ba na son ta. To ni ina son ta, kin san tun yaushe na siya miki na ajiye? Kullum addu'a nake Allah ya kawo min ranar da zan ganki a cikin ta. Ta shagabe fuska ta ɗaga gira da sauri ta mayar ta ajiye. Ita rigar ma kawai kunyata ta take yi, balle kuma a ce ta saka. Kanta kas ta ce, ka yi haƙuri ba zan iya sakawa ba. Nan da nan ya ci laya ya ce, wallahi sai kin saka na gani. Ya faɗa a dake, gabanta ne ya yanke ya faɗi, ta shiga bubbuga ƙafa tana ƙananun kukan da babu hawaye. Hakan da ta yi sai ya sake ƙawata masa ita. Ya sake matsawa kusa da ita sosai, yayi ƙasa da murya ya ce, rufe idonki sai na saka miki da kaina. Ta ce, ni dai ka yi haƙuri ka bari, amma kin ji na rantse ko so kike tun yanzu ki fara ɓata min rai, ki fara kwasar zunubi? Kai ta girgiza, ya ce, to ki bar ni in yi abin da nake so kin ji, tun yaushe nake haƙurin ki zama halaliyata. Ganin da gaske yake sai ta ce, to don Allah ka kashe fitila. Ya ce, to idan na kashe fitila me zan gani? Shiru ta yi tana jin tamkar ƙasa ta tsage ta shige, ta kasa kallonsa. A raunar ta ce, ka juya to. Ya yi murmushi ya ce, to. Juya mata baya ya yi, akan dole ta sanya rigar amma ta kasa cire kayan ciki, ta kuma lulluɓe jikinta da mayafi. Jin ta daina kiciniyar sanyawa ya sa shi cewa na juyo. Jin ta yi shiru ya juyo gaba ɗaya, sai dai ganin ta a lulluɓe kuma a takure ya sa shi faɗin, menene haka?
Miƙar da ita tsaye ya janye mayafin, sannan kawai ya tsaya yana kallanta yana faɗin, "Masha Allah, gaskiya kin yi min fiye da yadda nake so." Bayan kuma ya kammala ya rungume ta tare da shafa kanta yana faɗin maganganu masu nuna ƙololuwar soyayya da yabawa yadda ta kame kanta kamar yadda shi ma ya kame. Wani irin son junansu ne ya cika zuciyarsu da gangar jikinsu baki ɗaya. Haka ya taimaka mata ta gasa jikinta tare kuma da gyara ɗakin. Yana ta faman zuba mata albarka, da kansa ya shafa mata mai da turare suka kwanta, ya ɗora ta akan cikinsa yana shafa jikinta. A ranta tana faɗin, to shi baya gajiya da wannan shafe-shafen ne? Kafin bacci ya ɗauke su sai ji suka yi ana kiran sallar asuba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.